An sake buɗe shafin bayar da tallafi ga matasan Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin Najeriya ta sake buɗe shafin bayar da tallafi ga matasan Najeriya. Kamar yadda aka sani, a kwanakin baya gwamnati ta fitar da, ko in ce a shekarun baya gwamnati ta fitar da shirin ba wa matasan Najeriya tallafi wanda za a koya musu, a horar da su ɓangaren sana'o'i, sannan kuma a ba su tallafi, wanda aka yi wa suna Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIF kenan. A ci gaba da haka ne ministan ci gaban matasa, wato Dr. Jamila Biu Ibrahim, ta bayyana cewa sama da matasa 'yan Najeriya miliyan 1 ne za su ci gajiyar wannan shiri na horar da matasa, wato na ƙasa, domin samar musu da sana'o'in da ake buƙata domin bunƙasa arziki. Asusun zuba jari na matasan Najeriya, wato Nigerian Youth Investment Fund, ko a ce NYIF, tuni ma'aikatar ta tsara domin tabbatar da cewa matasa 'yan kasuwa za su ci moriyar samun kuɗaɗe tare da ba su horo ga waɗanda suka nemi shi wannan shiri. Saboda haka dukkan wanda yake da buƙatar cike wannan shiri, to link ɗinsa yana ƙasan wannan bidiyo description, sai ya duba ƙasan wannan bidiyo description ya shigo, za ya ga ya kawo shi wannan shafin. To idan ya kawo shi, sai ya ƙasa ya zo nan inda aka rubuta "apply now", wato nan wurin, sai ya danna kamar haka. Bacin ka danna "apply now" kamar haka, za ka ga ya buɗo maka kamar yadda kake gani. Cikin shafin shine gashi nan, NYIF 2024 application. Kamar yadda kuka sani, akwai shekarun baya an fitar da wannan shiri kuma mutane da yawa alhamdulillah sun samu. So sai dai kuma yanayin yadda aka bayar ne da bambanci da kuma yanayin yadda za a bayar a wannan lokaci. Domin a wancan lokaci sai da aka ba da horo sannan aka bayar. Haka zalika shi ma nan za a ba da horo, amma yanayin ɓangaren ya kasu kashi biyu: akwai waɗanda idan suna da rijista na kasuwanci za su nema, sannan akwai waɗanda ko da ba su da rijista na kasuwanci za su nema. Saboda haka kar ka damu, ba sai kana da rijistar kasuwanci ba, wato CAC. Haka ma kaɗai za ka iya nema, kuma insha Allahu inda rabo za ka ga ka samu. Da haka kamar yadda suka sanar, wannan shine shafin kamar yadda kuke gani. Bayan kun danna ya kai ku can, sai ku shigo "apply now", daga nan sai ya kawo ku nan. To yanzu zan muku bayanin yadda za ku cike wannan wuri tun daga farko har ƙarshe. Kawai abin da kake buƙata, ka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yadda za ka cike. To da farko, kamar yadda kuke gani, nan farko za ka sa sunanka, wato full name ɗinka kenan. Za ka sa sunanka a nan. Sannan sai nan na biyu za ka sa national identification number, wato NIN number ka kenan, za ka sa ta a nan. Sai kuma nan, wato BVN, bank verification number, shi kuma BVN ɗinka za ka sa a nan. Sannan nan wurin za ka sa address ɗinka, email address ɗinka kenan, sai ka ƙirƙire shi ma ka sa a nan. Sai kuma nan phone number, za ka sa number wayarka. Sannan sai nan, wato gender, za ka sa shekarar ka kenan. Ok, gender za ka sa, wato ɓangaren ka, mace ko namiji. Kun ga kenan mace ko namiji za su iya nema daga shekara 18 har abin da ya kai shekara 30 da wani abin, duka za a iya nema. Sannan waɗanda suke da CAC za su iya samu daga miliyan 1 har zuwa miliyan 3 zuwa sama. Waɗanda ba su da CAC kuma, rijistar kasuwanci, iya 500,000 kaɗai za su iya nema zuwa ƙasa. Sannan sai nan wurin inda aka rubuta age ɗin nan, shi kuma shekarar ka za ka rubuta adadinta. Idan ka danna za ka ga daga kaza zuwa kaza, daga misali daga 25, daga 21 zuwa 25, ko daga 16 zuwa wannan, gashi dai ƙarshen abin da ake so daga 30 zuwa 40. Kun ga ɗan shekara 50 shi ban da shi kenan, kamar dai yadda suka tsara. Sai date of birth, ka shigar da date of birth ɗinka. Sannan nan wurin permanent address, wato address ɗinka kenan, unguwarku. Nan town, garinku. Sai kuma nan state, sai ka shiga, sai ka zaɓi state ɗinka, jihar da kake kenan. Sai nan sai ka danna, wato nan wurin, sai ka zaɓa wane ɓangare kake: post graduate, bachelor degree, diploma, SSCE da sauransu. In ma baka yi makaranta ba, gashi nan "no form for education". To in babu shi ma duka ba dai matsala, za ka iya cikewa. Sai nan wurin, wato "provide information on school attend", wato makarantar da ka ziyarta, za ka ɗan yi ɗan bayani ɗan taƙaitacce a kanta. Yayin da nan wurin kuma shi ma idan ka danna shi za ka ga a wane ɓangare kake sana'arka, misali inda business ɗin naka yake, state ɗin da business ɗin naka yake, to shi ma za ka zaɓe shi a nan ne. Sai nan city, wato jihar, ko in ce local government in akwai local government, local government ɗin da business ɗinka yake. Misali nan ka zaɓi Jigawa, nan kuma sai ka sa Haɗeja misali, in a nan kake business ɗin naka. Idan kuma a wani garin kake yi, to a nan za ka, saboda wasu ga garin da suke amma kuma suna business a wani garin. To duk dai haka yana kasancewa. Sai nan years of business experience, wato tsawon shekarun da ka yi kana wannan sana'ar kenan. Sai ka danna wannan wurin. Idan ka danna za ka ga daga shekara 1 ko shekara 1 zuwa 3 ko shekara 3 zuwa 5 ko shekara 5 zuwa 7, haka dai sai ka zaɓa. Sai nan wurin kuma, wato business status, sai ka danna wurin. Idan ka danna To shine nan za ka zaɓa existing business, kana da business already, kana da akwai, ko kuma new business, ko kuma sabon business kake so ka fara, ko idea, ko kuma idea ce da kai na business ɗin. To idan sabo ne kai, kaga za ka zaɓi nan. Idan kuma already kana da akwai, to sai ka zaɓi wannan kenan. Saboda haka duka wanda ka zaɓa dai a ciki, ka tabbatar dai kana da abin da kake da shi. Sai nan kuma aka ce wato type of business program of interest, wato jerin ko in ce type na business ɗin da ake da su wanda za ka iya zaɓa. Misali business ɗin da kake so ka yi, misali gashi nan kana so ka zama, gashi nan kowanne dai da kowanne duka. Misali idan ka zaɓi business, kana new business ne, to gashi nan sai ka zaɓa wane ɓangare kake so ka yi, gashi nan duka sai ka zaɓa dai. Sai nan idan misali ka zaɓa kana da business a nan, to nan kuma aka ce ka yi bayani akan business ɗin naka, ɗan taƙaitaccen bayani sai ka yi. Sai nan wurin inda aka rubuta amount apply for, adadin abin da kake so ka karɓa. Na gaya muku idan da rijistar kasuwanci business CAC, to daga miliyan 1 ne zuwa sama. Idan babu rijistar CAC, wato baka da CAC, to daga 500,000 ne zuwa ƙasa. Kun ga kenan ko da kana business, in dai business ɗinka ba shi da CAC, kaga idan ka zo cikewa sai dai ka sa baka da business saboda baka da CAC, kuma kaga dole sai ka sa CAC. Sai nan kuma lokacin da aka yi repayment, wato lokacin da za ka biya. Lokacin da za ka biya ka sa tsawon adadin da kake so ka biya. Sai nan kuma sai ka sa wani wanda ya tsaya ma haka da sauransu, sai ka ɗan ƙara sawa a wajen. Daga nan sai business status. Ok, yauwa, nan sai wato irin wani abin haka da aka ɗan haramta, misali ba a so ko ka ƙi bayarwa ko wani abin dai haka shi bashin, sai ka ɗan yi ɗan taƙaitaccen bayani akan ba za ka hana bashin ba da sauransu kaza da kaza. Yauwa, sai nan kuma inda aka rubuta business registration status, wato CAC kenan, sai ka danna wannan wurin. Idan ka danna, idan akwai CAC sai ka sa, sai ka zaɓi wannan. Idan babu CAC sai ka zaɓi wannan. To haka za ka yi. Sai nan wurin inda aka rubuta receive business development training, wato irin ka taɓa attending ko ka taɓa karɓan wani training na wani business ɗin. Idan ka taɓa yi sai ka danna nan wurin, sai ka zaɓi yes. Idan baka taɓa yi ba sai ka zaɓi no. Kaga sai ka zaɓi no kenan. Sai nan aka ce if yes, wato idan nan ɗin ka sa yes, to nan kuma aka ce a wane waje ko a wace ma'aikata ko a wane ɓangare ka karɓi wannan wato training ɗin na game da harkokin bashin nan. Kaga kenan in nan in ka zaɓi yes a nan, to nan dole ka yi rubutu ka yi wannan bayanin. Idan kuma no ka zaɓa, babu ruwanka da nan. Saboda haka sai nan na gaba, wato business plan. Shi business plan shine tsarin yanayin kasuwancinka kamar yadda 'yan kasuwa da sauransu suke tsara business plan ɗinsu ko ake tsara ita online da dai sauransu. To idan already nan ka sa yes kana da business, to kun ga a nan za ka ɗora business plan ɗin naka, ka yi upload ɗinsa a nan, wanda kada ya wuce peji 5, 5 pages kenan, kada ya wuce wannan peji 5 ɗin. Shine business plan ɗin, gashi nan inda ya danganci wato business ɗinka da bayani akan business ɗinka da yanayin yadda kake gabatar da kasuwancinka da komai da komai dai, da tsare-tsaren yanayin jadawalin yanda business ɗinka yake gudana da sauransu, shine business plan. To in akwai shi ka zaɓi yes, in kai mai business ka cike kenan, sai ka shiga nan ka sa. Idan kuma baka sa mai business ba, kaga babu ruwanka da nan kenan. Sai na gaba nan aka ce shin ka taɓa ko ka taɓa kana already kana cikin wani tsari na irin business na haka. Idan ka danna nan za ka ga irin na koyar da wata center haka na business da sauransu, gashi nan. Misali nan agriculture waye, Neja, Abia waye. In akwai ɗaya daga ciki wanda kana ciki, to kaga za ka zaɓa. Idan ko babu, kawai za ka wuce. Sai nan ma aka ce za ka ɗora wani document ɗin nan kenan, wato idan da CAC ɗin kenan. Idan wannan duk wanda suka danganci masu wanda suka amfani da CAC ne shine. Idan baka sa CAC ba, babu ruwanka da wannan wuri kenan. To idan already ka sa kana da akwai, to nan wurin shine za ka ɗora. Idan ko baka sa ba, kun ga da wannan da wannan da wannan duka babu ruwanka da su. To sai abu na gaba, wato referee. Referee shine za ka sa sunan wani kamar wanda zai ɗan iya tsaya ma haka, wani wakilin ka dai haka za ka sa sunansa, sai ka sa address ɗinsa, sai email address ɗinsa, sai wajen da yake aiki. To za ka shigar.
Sai nan kuma additional information, wani ƙarin bayanin ko ƙarin wasu muhimman abubuwan idan kana da su za ka shigar. Daga nan bayan ka kammala, sai ka danna submit. Kenan kana danna submit, ka yi submitting, za ka ga wato application ɗinka ya tafi. Kenan daga nan kuma sai a jira a ga abin da za su sanar a nan gaba, musamman ta email address ko kuma ta main shafin su. To wannan dai shine yanda ku nemi tallafin bashi na Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIF. Allah ya ba mu sa'a. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon in description. Na gode.